يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah ya saka da alkhairi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع عماد السنة وأعلى منارها وأخفض وجود البدعة وطمس آثارها، والصلاة والسلام على من أمر باتباع السنة وألزم إيثارها، محمد بن عبد الله صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan wannan, yawa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dukan godiya da sun tabbata ga Allah madaukin sarki, wanda ke yin abin da ya so a lokacin da ya so a inda ya so. Allah cikin ikonsa gashi ya haɗa mu a wannan garin Tambuwal, hedikwatar Tambuwal Local Government, domin gudanar da aikin da shi ne asanadiyar kafa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wato shine shiga lungu da sako domin karantar da mutane tsintsan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan abin shine aikin wannan ƙungiya. Alhamdulillah, yau ga mu a garin Tambuwal, gidan sunna, garin sunna, saboda Tambuwal garin Buhari ne dan Shehu. Allah ya musu rahama da shi da mahaifayyansa da 'yan uwansa da ainihin 'ya'yansu. 'Yan uwa musulmi, malamai sun gabatar da wa'uzza wanda yake duka abubuwan da suke kira na cewa a haɗa kai, a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a zama abu guda. Allah ya saka maluman da alkhairi, kuma Allah ya sa mu da aka yi wannan kira, kira ya shekunnan mu, kuma Allah ya ba mu iko aiki da shi. To alaran yan mintunan da aka garan da yake na san lokaci ya tafiya, kuma ga mayya mayan maluman mu nan zaune a ƙasa, na san kila cewa ɗaya kai domin in zo nan ga huskokin jama'a mu yi wa juna sallama. A la'akari da yanayin lokacin da muke ciki, wanda yake dukkan mun san halin da muke ciki, matsaloli sun yawa. Wannan wa'azin da muke a hali yanzu ma yana daga cikin dalilan matsalolin da muke fama da su a wannan ƙasar, don ba irin wannan lokaci aka saba wannan ƙungiya tana wa'azi ba. Shine matsala ta tsoro, matsala ta tsadar rayuwa.
Da sauran dai matsaloli na abubuwa daban-daban. Wato na sha bayani cewa wayannan matsalolin da muka samu kanmu a ciki, to dama jarabawa kala biyu ce. Wani lokaci mutanen kirki wayanda suka bi Allah, to Allah zai jarrabe su domin ya ƙara gwaɓa ladarsu. Wannan shi yasa muka samu annabawa da dama, Allah madaukakin sarki ya jarrabe su. Ba lokaci da gare mu wanda za mu lissafo su ko wani mu faɗi irin jarrabawa da Allah ya masa ba, amma dai duka mun yadda mun sani cewa annabawan Allah irin su Annabi Nuhu, irin su Annabi Ayyub, irin su Annabi Ibrahim, irin su Annabi Musa, irin su Annabi Yahaya, irin su Annabi Zakariya, har aka zo ga fiyayyensu shugabansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duka an jarrabe su. Saboda mi? Domin Allah maɗaukin sarki ya ƙara kaurar ladarsu. Shi yasa ma manzo Allah ke faɗa wani hadisi ko fi ma ma'anahu, yana cewa waɗanda suka yi haɗuwa da jarrabawa su ne annabawa, ya ce summal amsalu fal amsalu, sannan waɗanda sun kai kwatanta hanyoyinsu. Haka abin gwargwadon imaninka, gwargwadon jarrabawa da Allah maɗaukin sarki ke maka. Allah ramma, ina ganin farkon suratul Rum ne ko Allah maɗaukin suratul Ankabut? Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم.
نعم.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Alif.
ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Allahu akbar! Qur'ani kenan, a Qur'ani kenan. Allah madaukin sarki bayan ya gabatar da wannan huruful muqatta'a sai ce: a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mutane suna tsammanin kawai a ƙyale su su ce sun yi imani ko ba wata jarrabawa? Yana yiwuwa haka? Ma'ana muddin kuka ce kun yi imani, to tabbas sai Allah jarrabe ku. Muddin ka ce za ka bi hanyar Allah, za ka bi hanyar da annabawa suka ainihin ɗora mu a kai, to wallahi sai ka haɗu da jarabawa. Wannan ku tambayi shugabannin mu farkon izalar gada sun ka ce sunna ne, ko sunna ko kafar katako, me abai faru ba? Tambala ku tambayi irin Malam Sani, ku tambayi ire-irensa da dattijawa inda yake tun farko farko ta ga da su ake yi. Shin lokacin da suka ce ko sunna ko kafar katako ya aka yi? An ba sun zauna lafiya, ba jarrabe su ba? An jarrabe su. To wannan rayuwa kenan, duk sadda kace za ka zama na kirki, to sai ka haɗu da jarabawoyi. Wannan ana maka wannan jarabawa ne domin a gwaɓa ladarka. Wannan ɓangaren ba sai na tsawaita a kan shi ba. Ɓangare na biyu na jarabawa, yana yiwa sanadiyar abin da mu muka aikata sai Allah maɗaukin sarki ya jarrabe mu. Don haka za mu ga yanzu muna cikin jarabawoyi da dama, to sai mu koma bincike kawunanmu. Dama dai Allah madaukakin sarki alƙawali ne sai ya jarrabe mu da wannan abubuwan. Allah mu dan leka suratul Baqara: wala nabluwannakum.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
نعم.
وبشر الصابرين.
Muka ga Allah madaukakin sarki ce wala nabluwannakum, wallahi sai mun jarrabe ku. Ku diba wannan siga, wala nabluwannakum. Ga lamu ta farko wadda yake lamu din ta taukidi, shi aka kiranta lamul qasami. Can ga nunu taukidi, nunu taukidi din ma as-saqila ba ko al-hafifa ba. Alramma, wala nabluwannakum, lalle tabbas wallahi sai mun jarrabe ku. Da min sai ce bi shay'in min al-khawfi, da dan wani abu, shay'u. Ba wai cewa wala nabluwannakum bil khawfi ba, ba cewa sai mun jarrabe ku da tsoro ba, a bi shay'in sai aka zo da min al khawfi, dan wani abu na tsoro. Wai cikin tsoro dan kwalbato an kai dan wani abu, Allah ce sai ya jarrabe mu da shi. To sai mu duba yadda tsoron ya kai mu a yanzu. Haka nan Allah madaukin sarki ce wal ju'i, dama tun da ce bi shay'in min al khawfi, za mu ce al min harfu jarrin, Alkhawfu majrurun bi wa alamatu jarrihi alkasratu zahira. To sai aka zo da wawul adafi aka ce wal ju'i, kenan ai wala nabluwannakum bi shay'in min al ju'i shi ma ko?
Na'am.
Tunda adafi ne akan wancan. To kaga shi ma yunwa bi shay'in da wani abu ne. Kaga a shekar kai mamaki yanzu kila wani zai kasance kila in ya samu, ko da ke zo alhamdulillah an kai kaka, mutane sun dan fara samun walwala ko kuma shifu walwala, saboda walwala ba ta samu da aka saba da kaka ba. Don hakila za ka ga wani 010, wani 100, wani 001, haka yan makaranta sun san wannan yaren. To kaga duka dai wani abu ne min alkhawfi. Amma idan muka duba irin jarabawa da aka wa magabata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, me Aisha radiyallahu anha ta faɗa game da shi? Tace za a yi, akwai riwaya za a yi wata 2 ba a hasauta gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Tsakanin ku da Allah Tambuwal an kai wata 2 ba a hasauta gida don babu abin da za a dafa? Eh, wata 2. Har aka tambaye ta mi abincin ku, tace al-aswadan, bi ma'ana al-ma'u wat tamru. Amma yanzu wannan yau da muke faɗi, za ka samu kila an ɗan samu yau, kila bayan kwana 2 an ɗan koma samun ɗan suna da wani abu. To wannan kaga duka bi shay'in min al-ju'i ne. Haka nan abin da ya shafi bi shay'in, wala nabluwakum bi shay'in min al-khawf wal ju'i wa naqasin min al-amwali. Haka za mu jarrabe ku da tawayar dukiyoyi. Za ka ga dukiya ta tawaya, wanda yake wani zai ce a yanzu ma dukiyar ta ƙara yawa, amma idan ka bincika dukiyar ta tawaya saboda albarkar ta ta rage. Inda za ka ga wannan, tambayi ma'aikatan gwamnati. Ka samu wani ma'aikacin gwamnati ka tattauna da shi, ka ce shekara 20 da suka wuce nawa haka amsa albashi? Sai ce maka za ki amsa. Ka ce mai yanzu kana amsan nawa? Sai ka ji abun da yake amsa ya linka, ya linka, ya linka, ya linka abun da ke amsa shekara 20. To sai ka tambayi shi ya lalura take, ya albarka wayancan na shekara 20 da albarka wayannan na yanzu, za ka samu akwai bambanci. Haka nan ɓangaren kasuwanci, za ka samu kana ganin kamar ga kuɗaɗe na an samu, amma kuma in ka duba abun ya tauye. Amfanin gona an tauye, tambayi manoma, gonar da yake da tana da mai 100, yanzu kila da ƙyar ta yi 50 ko 60 ko abin da ya kamata haka. Duka za ka ga abubuwan sun tauye. Allah maɗaukin sarki ce za mu jarrabe ku da wannan. To ƙarshe dai ya ce da 'ya'yan itace, kai har ma ainihin da rayuka ma za a jarrabe mu. Ga mace-mace nan, kila wani lokaci za a zo kawai kan hanya a tare duk wanda ya zo a kan uwa mai wabi a halba mutane su mutu. Wani lokaci za ka jance mota mai ɗaukar mutum kaza ta to in gaba da mota mai ɗaukar kaza, ba wanda ya fita. Wani lokaci haka da za ka samu abubuwan. Ko kuma a zo wasu 'yan ta'adda su zo su zagaye gari a kama sakin wuta, sai dai wanda kwanansa ba su kare ba. Kaga tawaye rayuka ne. Haka na a ƙarshe dai da Allah madaukin sarki ya ce zai jarabe da wannan, sai ya ce wa bashiris sabirina, ka yi bishara ga masu hankuri. Ma'ana ashe idan jaraba ta zo, me Allah ke son a yi? Me Allah ke son a yi jaraba ta zo? Hankuri. Don haka Allah madaukin sarki yana cewa a wa masu hankuri bishara. Menene sakamakon wayanda suka samu jaraba suka yi hankuri? Me Allah zai ba su? Ko su wane ne as-sabirin din tukuna?
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah madaukin sarki ya ce su wane ne as-sabirun? Allazina idza asabatuhum musibatun, wa'inda ke duk sadda musiba ta same su, suka samu musiba ta rashin tsaro, suka samu musiba ta tsadar rayuwa, suka samu musiba ta rashin lafiya, suka samu musiba ta talauci, suka samu kowace irin musiba, me za su ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan su ne masu haƙuri. To sai mu duba shin lokacin da muka shiga wannan jarabawoyin, wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi muka riƙe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine muka riƙe da muka samu wannan jarabawoyi? Haka na ji shiru. Mun riƙe inna lillahi wa inna ilaihi raji'una? Me muka riƙe? Mun koma gehe. In ka ga wannan gungu da wancan gungu, duka wasu mutane ne muke cewa su suka kawo muna, wasu mutane muke ɓaci. Kuma wannan ba wai ainihin ga magarin jama'a ba, hatta da malamai in sun zauna za ka ga wannan shine abin ake tattaunawa. Ai laifin wani ne, wani shi muna kaza, wani yayi kaza. Kun manta da arkanul imani guda shida din, abin da anka ce an yu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, ba rukuni na imani ba? To wannan duka ya kamata dole wa'annan abubuwan mu kiyaye su, mu kula da su. Wannan kawai lokaci ne wanda yake maganin wannan musiba, abin da an mafita ga wayannan bala'ukan da muke ciki, abin da zai kyar da mu shine mu koma ma Allah subhanahu wataala.
Allah madaukin sarki a wani wurin cewa la yughayyiru Allahu ma biqaumin.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Na'am.
وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له.
Hakika.
وما لهم من دونه من واق.
Allah madaukin sarki ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza abun da ke ga mutane ba sai sun canza abin da ke kawunan su. Kuna cikin nema, Allah canza ta kawo muku nikima, to ku kuka fara canzawa. Sannan yanzu kuke cikin bala'i, kuke cikin musiba, Allah ba zai canza muku ba sai kun canza. Don haka menene an magani? Gaba ɗan mu gyara halayenmu, gaba ɗan mu gyara halayenmu. Kowane mu ya san tsakaninsu da Allah, ba sai an ce wane abu kaza da haka ka bari, a kowa ya sa abu da yake yi. Yanzu mu duba, duk da wannan bala'in da ake ciki, duk da wannan bala'in da ake ciki, har yanzu ba a ainihin za ga mutane abubuwan da Allah subhanahu wataala ya hana, abubuwan da Allah subhanahu wataala ya tsawatar, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kada a yi, shine ake ƙoƙarin ana ɗabbakawa, ana aikatawa kullum. Sannan Allah madaukin sarki ya ce wa idza arada bi qaumin fa iza arada Allah bi qaumin su'an, Allah ce fala maradda la. A duk lokacin da Allah ya nufi waɗansu mutane wani mummuna abu ya same su, Allah madaukakin sarki ce to ba wanda zai isa ya kwaɓe wannan, ba wanda ya isa ya kawar da shi, ba wanda ya isa ya mai da shi. Abun da Allah ya rubuto sai ya same ka, sai ya same ka. Don haka yan uwa musulmi, wannan jarabawoyin mun riga mun san da su, wannan bala'ukan mun riga mun san da su, kowane mu ya san da su, kamar yadda mallam Bahaushe ke cewa jiki magayi. To amma shi ina mafita, mai magani? Wannan shi yasa ya za mu yi mu fita daga wannan? Menene zai zama sanadiyar fita wannan? To alarma al'ummomin da suka gabata, musamman al'ummar Annabi Nuhu alaihi salam, lokacin da Annabi Nuhu ya kira suka bijire, Allah ya jarrabe su da duka irin waɗannan musibin da muke ciki, da ainihin yunwa, da tsoro, da talauci, da na tawayar dukiya, da tawayar 'ya'ya, da komi. Amma mi Allah ya ce game da Annabi Nuhu alaihi salam? Ce fa qultu astaghfiru rabbakum.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Zai faru.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Wannan.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
ما لكم لا ترجون.
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Nuhu alaihi salam, Allah yana ba mu labari, yace fa qultu astaghfiru rabbakum, nice ku nemi gafarar ubangijinku, innahu kana gaffara, lalle shi ubangijin naku ya kasance mai gafara. Ya ku mutanen Tambuwal, ya mutanen Tambuwal, istaghfiru rabbakum innahu kana gaffara, lalle ku nemi gafarar ubangijinku, Allah mai gafara ne. Ina mutanen Dogon Daji? Ina mutanen Romon Liman da Romon Sarki? Istaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Ina mutanen Kaya? Ina mutanen Alasan? Ina mutanen Jabo? Ina Dogon Daji? Ina Sala? Ina Garba Magaji? Ina Mai Kaɗa? Ina duka? Istaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Ku nemi gafarar ubangiji ku, lalle shi ubangiji ya kasance mai gafara. Idan muka nemi gafarar ubangiji, kamar da Allah ya ce yursilis sama alaikum midrara, sai Allah ya sako muku sama tana mai yawan zubar da ruwa. Alhamdulillah, sai Allah ya ba ku ruwan sama wanda ya isa su. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin, sai Allah madaukin sarki ya ƙara ku da dukiya da yaya. Dukiyar taku sai Allah ya sanya mata albarka, yayan naku sai Allah ya sa musu albarka. Allah madaukin sarki ce ya sanya muku koramu. A ƙarshe Allah ce malakum la tarjuna lillahi wa qara. Ashe kaga wannan wani magani na Annabi Nuhu alaihi salam ya ba mutanensa shine istighfari. Allah ran mai dan muka koma, akwai inda Allah ke cewa anistaghfiru rabbakum innahu kana
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
To mun ji wannan. Akwai irin ta inda Allah madaukin sarki istaghfiru rabbakum wa tubu ilaihi.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله.
Na'am. Wannan ya ce wa an astaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi, dama wannan aya ta Yunus suka kawo, amma dai waccan ma din tana da munasaba. Allah ya ce ku nemi gafarar Ubangijinku, sannan summa tubu ilaihi ko? Sannan ku tuban masa. Idan kuka nemi gafarar Allah, kuka tuban ma Allah, sai Allah ce yumatti'ukum mata'an hasana, sai Allah ya yadda ku jin daɗi wanda ake kyakkyawa, ya ba ku tsaro, ya ba ku ainihin sauƙin rayuwa, abubuwa su sauƙaƙa, ya ba ku kwanciyar hankali, ya ba ku natsuwa, ya sanya albarka ga biɗakku, ya sanya albarka ga 'ya'yanku, ya sanya kwanciyar hankali tsakanin zamantakewar ku da iyalanku, ya sanya kwanciyar hankali tsakanin zamantakewar abokanku, zamantakewar ku da talakawanku in ku masu mulki ne, zamantakewar ku da shugabanninku in ku wanda ake shugabanci ne. Duka Allah ce yumatti'ukum mata'an hasana, sai Allah ya yadda ku jin daɗi wanda ake kyakkyawa. Allah ce kuma wannan ila ajalin musamma, zuwa wani ajali wanda aka ambata. Sannan wa yu'ta kulli zi fadlin fadla, duk wani mai daraja sai Allah ya bashi darajarsa. Dama an ce dan zo na gaisa da mutane, sai ga ainihin dokta sakataren majalisar malamai ya to kuma ya min tsaye. To dama dai makasudin wannan, wato hulasatul qawli, shine wa'annan matsalolin da muka samu kanmu a cikin, mu koma ma Allah, mu gyara, kowane mu ya gyara tsakaninsa da Allah, mu ci gaba da tuban masa, mu ci gaba da addu'o'i, mu ci gaba da istighfari, mu ci gaba da ayyuka alkhairi, musamman yawaita ayyuka na sadaka. Idan muka yi wannan, insha Allah, Allah zai yaye muna wannan damuwar da muke ciki. Muna roƙonka ya Allah subhanahu wa ta'ala, kai ne mai yaye damuwa, Allah ka yaye muna wannan damuwoyin da muke ciki. Allah kai ke da tsaro, ka ba mu tsaro a wannan ƙasar tamu. Allah kai ke daga farashi, kai ke sauke farashi. Muna roƙonka Allah, abubuwan mu rayuwa Allah ka sauke muna farashin su. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.